Idan baka san yadda ake yanka wannan rigar ba, ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi, wato kamar yadda za ku gani tsayin abin da na saka inci 42, sabida haka ninki bibbi ne gashi nan guda biyu, saboda haka sai ka juya shi gurin baibai ɗin sabida zanen da za a yi a jiki. Wannan shine na ƙasan, shine mai zip allowance, shine wato wanda yake fin faɗi daga ƙasa, wanda an yanka zai zama an fitar da gurin saka zip. Kamar yadda kuke gani wannan ninkakken kuma shine zai zama a matsayin gaban rigar. Wannan kawai zan nuna ne kawai, amma kai in ka tashi ta iya yiwuwa da atamfa za ka yi amfani. To gashi kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi shine za ka auna adadin yadda kake so wato kafaɗar ta kasance da kuma hannun rigar. Amma kafin nan sai ka zo ka jawo layi haka, ka yi tsini daga nan ƙasan, daga nan sai ka ɗauko shi. Amma idan ana son hannun mai faɗi sosai ko kuma tana da ɗan ƙiba, to za ka buɗa shi kamar yadda fiye da wato yadda na ɗauko shi ɗin nan. Za ku ganawa ya ɗan yi tsini sosai tun daga saman, na matse shi daga nan kenan. To kai kuma za ka buɗa shi ya ƙara faɗi, wato tsinin sai ya ragu kamar wato ƙasa da nawa kenan zan iya cewa, idan misali tana da jiki. Sai ka zo ka yanke nan gurin, sannan shi ma nan sai ka farke shi. Ya saɓa ne dama saboda zip allowance ɗin nan da aka samar. Wannan shine joni da za a yi da wato daga ɓangaren hannun kenan, shine zai ƙara tsayi a fitar da hannu. Kamar yadda na faɗa shine in hannun mai tsayi ne ko tana ɗan jiki, za ka samar da wato ƙarin da za ka yi zai zama yana da girma sosai. Kun gana wanda na ƙara ɗan kaɗan ne na ƙara, to ba lallai ne naka ko kuma naki shi ma ya zama ƙarin ya zama ɗan kaɗan ba. Ya danganta da yadda ake so rigar ta kasance, faɗinta da kuma faɗin hannun. Sabida haka in ka ƙara shi haka, akwai shape da ake yi na kafaɗa. Sabida haka za ka yi shape ɗin kafaɗa haka kamar yadda wato kuke gani, za ka fitar da kafaɗa. Yadda abin yake shine idan a ninken yake, misali in ka fitar da faɗin kafaɗar mutum, misali 14 ne kafaɗar, to in a ninke ne kun ga za mu saka inci 7 kenan. To idan ka saka inci 7 sai ka yi alama, sai ka auna adadin tsayin hannun kuma sai ka fitar da shi. To inda bai ƙarasa ba shine sai ka yanko, ka yi amfani da wato wannan da ka cire na ƙasan nan, sai ka ƙara shi ya zama hannun ya ka ƙara hannun kenan, zai zama ya yi daidai da yadda ake da buƙata. Sabida haka za ka zo nan misali ka auna kamar faɗin kafaɗar misali, sai ka shape, sai ka zo nan ka auna bones na rigar. Ba dai ɗinkawa za ka yi ba, kawai dai za ka samar da shi ne sabida ka gane shaidar inda za ka yi ɗinkin. Kuma za ka iya bari sai ka yi ɗinkin daga baya sai ka zo sai ka fitar da shape ɗin. Saboda haka nan zan iya sa inci 10, nan zan iya sa inci 11, ya danganta. Sai dai gurin hannun za ka buɗa shi, misali in 7 kake sa sai ka sa 8. Saboda haka sai ka shape ɗinsa haka, wato zurfin hannun nake nufi, in kana sa 7 sai ka sa 8 ko 9 saboda ya zama ya yi allowance, bai wato bai tsuke ba tunda kamar Buba take. Saboda haka sai ka fitar da wuyan inci 3.5 na safa ɗinsa, sai zurfin inci 5, sai kuma ne wannan abu ba lallai ne sai ka yi ba, za ka iya yin round neck, za ka kuma iya yin V-neck, ya danganta da irin wuyan da ake da buƙata. Wannan kawai na yi shi ne na kuma nuna, in irinsa kake so ka yi sai ka yi, in kuma mai round ne, in ma mai V ne, duk za ka iya yi, ya danganta da ra'ayinka ko kuma ra'ayin mai kayan. Saboda haka ga yanayin yadda ta kasance. Saboda haka sai ka ɗauko wato net ɗinka sai ka shimfiɗa shi a jiki, sai ka bi gefe sai ka take shi, sannan sai ka ɗora bayis idan da buƙatar ɗora shi, in kuma babu sai ka bi sai ka take sai ka sa landing. Saboda haka ga yanayin yadda ya kasance. Abin da ya rage mana shine kawai ɗinki. To kada bidiyon ya yawa, mu haɗu a ci gaban bidiyon insha Allah za mu nuna yadda ake ɗinkawa.